Rayuwa ba. Shi ai barin wajen yayi. Ka gane? Ita fi neman Nana Hawwa'u. Ka san ita matarsa ta sauko a Jidda. A Jidda ta sauko.
Jidda ta Saudiya.
Eh, shi an sauke shi a can wajejen India, Sri Lanka kenan, ita kuma aka sauke ta a Jidda. Kaga tsakanin su kilomita nawa ne? Dubbai. Sai ya fita neman ta. Ai ba zama ya a inda aka sauke shi ba, sai ya fita.
Daga nan ne ma ya fara.
Eh, sai ya fita. Ita ma kuma sai ta fito tana neman sa daga Jidda. Shi sa aka ake cewa Hawwa'u mai Jidda. A Jidda aka sauke ta. Ka gane? Ko ma'ana Hawwa'u uwar masu rai, ma'anar Adam wanda aka yi daga yumɓu ko ƙasa ko dandankuwa. To da aka yi fito neman ta, ita ma ta fito neman, sai suka haɗa dutsen Arfa, shi sa wajen haɗuwa ne.
Wannan tambayar ya ce, shin anunki ne ko me yake so ce, gaske ne ko ƙarya ne?
Anunnaki ko?
Eh, Anunnaki gaske ne ko ƙarya ne?
Anunnaki. To ai Anunnaki, wato a taƙaice abin da ake nufi da Anunnaki, iyayen giji, ababen bauta da aka bautawa a Mesopotamia a Iraƙi, su ake kira da Anunnaki. Ababen bauta da aka bautawa a Mesopotamia a Iraƙi su ake kira da Anunnaki. Akwai wani mutum Zakariya Sitchin ya rubuta littafi a The 12 Planet a 1976. Ya ce an yi Anunnaki, ma'ana waɗannan iyayen giji da ake bauta da mutane sun bauta musu da gumaka kenan a Mesopotamia a Iraƙi shekara 500,000 da suka wuce. An bauta musu a wancan lokacin a Mesopotamia. Amma daga baya sai abin ya zo ana yin kaman carvings da paintings, ana yin paintings su, ana yin carving ɗinsu, kaman ya zama kaman myth and legend, kaman ya zama myth and legend, kaman suka mai da shi kaman tatsuniya kenan alal misali. Amma a da akwai iyayen giji da suke da sunaye daban-daban. To shine aka tattara sunansu guda ɗaya ake ce musu Anunnaki. An bauta musu shekara 500,000 da suka wuce, a yanda shi marubucin Zakariya a Sitchin ya faɗa 1976. Wanda haka an yi su.
To tambaya ta tara ya ce, shin mutanen Egypt baƙaƙe ne? Wai Kibɗawa asalinsu Hausawa ne?
To me haɗa Bakibɗe da Hausa? Shi Bahaushe ai asalinsa, marubuta da yawa a tarihin Hausa abinda suka ce asalin Bahaushe shine daga Habasha ya taho. Eh, Bahabashe, Mutumin Habasha, Bahabashe shine muke cewa Bahaushe.
Bahabashe.
Ai sun ce daga Habasha ya taho, shi sa ya taho da ɗabi'un Habasha, Ethiopia kenan, Abyssinia kenan, ito da ɗabi'unsu. Me ɗabi'un Habasha? Bautar rana. Akwai bautar rana.
Kuma Bahaushe yana bauta rana?
Eh, a lokacin da ya zo ba. Ana bautar rana, an yi bautar rana a Kano mana. An yi bautar rana.
A nan Kano?
A nan Kano.
Wannan Kano?
Lokacin su Dala, lokacin su Barbushe, an yi bautar rana. Tun kafin bautar Tsumburbura ma bautar rana aka fara a Kano. Har suke mata waƙa: "Rana rana rufe rufe, in yanka miki rago ki sha jini shar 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 shar, ja muna a ƙasa mun gama." Duk wannan kalmomi ne na bautar rana a can wancan zamanin.
Sai ka tuno
Kusan shekara 1000 kenan a Kano, 900 da wani abu.
Sai ka tuno min da wani malamin tarihin mu, Malam Sabo Ibrahim. Alhaji Sabo. Yanzu yana Sa'adatu Rimi. Ya taba gaya mana, ya ce haka kawai idan rana za ta yi limlimi sai ka ga yaro yana "Rana rana fito fito ne yanka miki ragon suna ki sha jini sharshar." Ya ce bai ma san me yake faɗa ba.
Irin wannan.
Amma kakan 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 sai wannan bautar.
Irin wannan ta'ada ce ai ta al'adar Kano. Ka gane ko? Ake rera waƙa akan rana saboda ita ake bautawa. A addinin su kansu Ethiopian Habasha shine ake kira da Turanci Mithraism. Tsohon addini ne na bautar rana. Turawa ma sun yi. Turawan yamma, Mithraism, bautar rana. Ka gane ko? Mithraism. Daga nan ne har suka samo harkar Kirsimeti. Kirsimeti daga bautar rana aka ɗauko Kirsimeti. Ka gane ko? Ranar da aka haifi Satan, wani ubangiji ne a gumakan Rum, Satan. An haife shi a December 25.
Shi Takwaran shaiɗan ne?
Ka gane ko? Eh, a bautar rana ake da shi. Bautar rana ake yi. Satan rana kenan. Ana bautar rana da shi. Planet ne.
Sun,
Eh. To shine ake bauta masa. Shine ranar da aka haife shi, December 25. Shine Kiristoci suka ɗauki December 25. Ka gane? Suka kwafa saboda a lokacin da aka yi wannan a shekara wajen 400 kenan bayan Wato Annabi Isa ɗan Maryama. Suka ƙirƙiro Kirsimeti. Ai pagan festival ne, babu shi. Pagan festival ne. Babu Kirsimeti. Na yi rubutu akan "Is Christmas the birthday of Jesus" a 2011. Na yi rubutu har na saki rubutun ma across West Africa. Ka gane? So da haka babu magana wannan. Wani monk ne fa, Dionysius Exiguus, shi ne ya ƙirƙiro Kirsimeti fa. Dionysius Exiguus shi ne ya fara rubutu akan Kirsimeti. Ka gane ko? Wajen shekara 400 bayan Annabi Isa ɗan Maryama.
Na'am. Tambaya ta 10 ya ce, a ina ɗan Adam ya fara rayuwa, tunda Adam ya sauka a Sri Lanka?
Gaske ne. Adam ya sauka a India, ko ka ce Sri Lanka. Ka gane ko? Su ne za ka ce India, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal.
Nan yankin.
Duk yanki ɗaya ne. A wani dutse ma ya sauka, dutsen Zarandiba.
Shi yanzu a ina Zarandiba yake?
To sai da a same shi a wannan yankin, kuma ƙarshen ta kaga ko ya ɓata dutsen ma, amma dai a nan ya fara zama, dutsen Zarandiba. A nan Annabi Adam ya sauka, dutse ne mai ni'ima, kuma a nan ya fara ma harkar noma. Kasan da ya sauka sai ya ji bayansa ya ƙage. Ai ce, "Allah, me wannan?" Ice yunwa ce.
Bai san ta ba da.
Yunwa ce, bai santa ba da, yana cikin ni'ima ai. Sai dai ya ci daga falala ta Allah a cikin aljanna. Ce yunwa ce. Ice me yunwa? Ice ga ƙasa nan kai noma. Kan zo wahala ai. Ga ƙasa nan kai noma ka samu abin da zaka ci.
Daga ulcer.
Ga ulcer yi, bayan ka ya kage, yunwa. Ka gani? To dutsen Zarandiba, a nan Annabi Adam ya fara sauka. To wannan dutsen gaskiya sai dai ka same shi a waɗannan wuraren in ma yana nan. Amma ka gane.
A dutse ne za a iya samun sa in ba 'yan mining ne suka gama da shi ba.
To ai ka san shekarun da yawa.
Haka.
Ko Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam cewa tsakaninsa da Annabi Adam shekara 700,000.
700,000.
700,000.
La ilaha.
Ruwa, iska, ka gane ko, duk zai iya lalata dutsen ma ya rugurguje.
Ko a zuwa girgizar ƙasa a wasu lokutan.
Ka gane ko?
Haka.
Duk zai iya jawowa. Ko kuma a sami abin da wannan metamorphism na ƙasa, duk dai gashi nan dai. To amma dai Sri Lanka a nan ya sauka, ka gane? Nan wuraren. To ɗan Adam ai ba a nan ya fara rayuwa ba, shi ai barin wajen yayi. Ka gane? Ita fi neman Nana Hawwa'u. Ka san ita matarsa ta sauko a Jidda. A Jidda ta sauko.
Jidda ta Saudiya.
Eh, shi an sauke shi a can wajejen India, Sri Lanka kenan, ita kuma aka sauke ta a Jidda. Kaga tsakanin su kilomita nawa ne? Dubbai. Sai ya fita neman ta. Ai ba zama ya a inda aka sauke shi ba, sai ya fita.
Daga nan ne ma ya fara.
Eh, sai ya fita. Ita ma kuma sai ta fito tana neman sa daga Jidda. Shi sa aka ake cewa Hawwa'u mai Jidda. A Jidda aka sauke ta. Ka gane? Ko ma'ana Hawwa'u uwar masu rai. Ma'anar Adam wanda aka yi daga yumɓu ko ƙasa ko dandankuwa. To da aka yi fito neman ta, ita ma ta fito neman, sai suka haɗa a dutsen Arfa, shi sa wajen haɗuwa ne.
To.
Amma da ya hango ta tun daga nesa, ya gane ita ce, sai kuma ta juya, da ta gane shi ne sai ta juya baya ta kama gabanta. Shi kuma sai ya bi ta yana kiranta. To wannan shine yanzu duk zaka ga namiji sai dai ya bi mace yana kiranta yana santa. Alal misali.
Ita kuma ta ji aji.
Gado ne aka yi.
To daga nan aka samu
Eh, daga nan aka samu gado. So da haka bayan sun haɗu sai suka koma suka zauna a Iraki. Iraki. Ka gane ko? A nan suka zauna, a nan aka fara haifar ɗan Adam a Iraki. Ba a Sri Lanka ba.
A Iraki aka fara haihuwar mutum a nan duniya.
Sri Lanka, barin Sri Lanka ya zo suka haɗu, sai kuma suka garzaya sai suka je suka zauna a Iraki.
Wa suka fara haifa ɗayansu?
A 'ya'yansu guda uku ne, akwai Ƙabilu, akwai Habilu, akwai Shisu. Ƙabilu aka fara haifa, wanda ya kisa kenan. Sai aka haifi Habilu, wanda aka kashe kenan.
Wanda aka kashe.
Sai kuma Shisu shine ɗan auta, wanda shine baban kowane annabi.
To.
Eh, saboda haka a Iraki suka fara haifan mutane. Ka gane? Sannan ko da bayan dufana ma, sanda aka sake hallaka duniya gaba ɗayanta. Ka san an yi ruwan dufana fa?
Haka.
An yi kwana 150 ana ruwan dufana. Wata nawa kenan?
Wajen wata 4.
Wata 4? A yafi wata 4. 30
Ya kai wata 6 ko
30 sau 3 90 kenan. Ga ɗaya 120. Kaga wata wajen 4 ko 5.
4 zuwa 5.
Aka yi ana ruwan dufana.
Sai da ya kusan laso sama.
Rabin shekara.
Eh, sai da ya kusan laso sama ta ɗaya. Eh, saboda ruwan.
Tun daga ƙasa.
Eh, Allah ya halakar da duk wata halitta wacce bata imani ba, sai face wacce take cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu. Kuma jirgin ya je ya sauka a Judi, wastawat alal Judi. Sai muka tsaye da jirgin a Judi. Ina ne Judi? Dutsen Judi. Ina ne dutsen Judi? Yana nan tsakanin Turkiya da Armenia da wani yanki kuma na Iraƙin ma.
To, kaga Ƙasa da ruwa.
Judi kenan. Akwai Wani dutse Ararat, Ararat Plateau, wato shine babban dutsen. Shi kuma Judi wato kamar dutse ne a jikin Ararat ɗin. To a Judin isauka shi jirgin Annabi Nuhu a Judi, wastawat alal Judi wakila bu'ada liqaumin zalimi. Ka gane? To a Judi ya sauka. Bayan kuma an samu tsagaitawa, Annabi Nuhu ya buɗe jirgin, ta tabara ce ta fara fitowa, ta zo ta gani ƙasa ta bushe.
Wa alƙawari.
Eh mana, ka gani, har aka zo aka samu ƙasa ta bushe, aka buɗe jirgin, mutane suka fara bulbulowa daga jirgin, suka zo suka sake rayuwa a Iraƙi. Iraki.
A dai Iraƙin aka fara haihuwa kuma a nan.
Eh, wannan shekarun shi muke kira Gilgamesh. Gilgamesh age kenan. Lokacin da aka yi Diluvian, aka mamaye duniya da ruwa. Kuma bayan sun fito daga cikin wannan jirgi, sun zauna a Iraƙi, an ci gaba da haihuwar ɗan adam da ma dabbobi, su ma sun ci gaba da haihuwa, tunda kowanne mace da namiji ya ɗauka ya sa a cikin jirgin. To da haka sai suka ci gaba da rayuwa kuma. To daga nan Allah ya nuna Annabi Nuhu wani alkawari cewa ba zai ƙara halaka duniya da ruwan dufana ba. Ka san alkawarin bakan gizo? Ai bakan gizo alkawarin Allah ne. Da Annabi Nuhu ya roƙe shi akan halakar da duniya da ya ruwa, sai ce, "Nuhu, ba zan ƙara halakar da duniya ba. Dubi sararin sama, ga alama nan ta alkawari na cewa ba zan ƙara halakar da duniya da ruwan dufana ba." Yana ɗaga kai sai ya ga bakan gizo. Ka gane bakan gizo, rainbow, sai ya gan shi. To shine alamar alkawarin Allah cewa ba zai ƙara halakar da duniya da ruwan dufana ba.
To. Shi sa in aka gan shi sai a ce ya shanye ruwa ma.
To haka mutane suke cewa yana faɗa tsohon rijiya. To wannan dai kaman common sense ne na Bahaushe. Ka gane ko?
Kamar wancan na rana rana da.
Eh, amma scientist kamar Isaac Newton, Newton scientist, shi abin da ice ana samun rainbow ne daga sunlight.
Daga hasken rana.
Eh, daga hasken rana ake samun rainbow. So da ya yi gwaji, ya yi experiment, ya ɗauko prism, wani glass ne haka mai angles haka, prism, ya saka takarda a kai, ya ɗauko rainbow ya mayar cikin prism, sai ga hasken rana. Da ya juya sai sake ganin kuma rainbow. So da haka wannan experiment din was successful, ya yi shi yadda ya kamata. So da haka shi a dalilin sa ana samun rainbow ne from the sunlight. Isaac Newton, best scientist na duniya kenan, shi abin da ya faɗa kenan. Ka gane? Amma a cikin Attaura da kuma cikin ma hadisi, ka gane ko, hadisi ma ya faɗa cewa rainbow na zamanin Annabi Nuhu alƙawari ne na Allah cewar Allah ba zai ƙara halakar da duniya da dufana ba. Ka gane? Eh, Allah bai ƙara halakar da duniya dufa. Saboda haka Annabi Adam ya zo ya zauna da Hawwa'u, sun hayyafa a Iraƙi. Bayan dufana ma Annabi Nuhu ya zo, shi ma mutane sun sake hayyafa a Iraƙi. Saboda haka Iraki ita ce asalin inda aka fara haifar ɗan adam.
To wannan mai tambayar da fatan ya ji.
Mesopotamia kenan.
Eh, to a tambaya ta 11 mai 'ya'ya ce.